Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 29 cikin wata na takwas, watan Agusta a cikin shekara 2021, inda za mu sake jin fassarar littafin Abincin Yini da Turanci ake kira Open Heavens Devotional, wanda Pastor E. Adeboye na RCCG ne rubuta. Kan jawabi da aka bamu a yau, muna cin gaba da tambaya da aka yi mana kwana biyu, yau na uku. Ana bukatan al'ajibi kashi na uku. Ana bukatan al'ajibi kashi na uku. Mun kuma samu karatu, an ba mu karatu yau daga Yahaya Sura 11 aya 39 zuwa 44. Yahaya Sura 11 daga aya 39 zuwa 44. Karatu na nan kamar haka. Yesu ya ce, "Ku kawar da dutsen." Sai Marta, ‘yar uwar mamaci, ta ce masa, "Ya Ubangiji, ai yanzu ya yi ɗoyi," wato ya ruɓe, "don yau kwanansa huɗu kenan da mutuwa." Sai Yesu ya ce mata, "Ban gaya miki ba, in kin ba da gaskiya za ki ga ɗaukakar Ubangiji Allah?" Sai suka kawar da dutsen. Yesu kuwa ya ɗaga kai sama ya ce, "Ya Uba, na gode maka da ka saurare ni, ko da ma na sani koyaushe kana sauraro na, amma na faɗi haka ne saboda jama'ar da ke nan tsatsaye domin su gaskanta kai ne ka aiko ni." Da ya faɗi haka, ya ɗaga murya da ƙarfi ya ce, "Liyazaru, fito!" Sai mamacin ya fito, kafa da hannu a ɗaure da abin likafani, fuskar tasa kuma a naɗe da mayani. Yesu ya ce musu, "Ku kunce masa ya tafi." Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Nasi har yanzu na daga Yahaya Sura 11 aya 25. Nasi na daga Yahaya Sura 11 aya 25 ya ce, Yesu ya ce mata, "Ai, ni ne tashin matattu, ni ne kuma rai, wanda ya gaskanta da ni ko ya mutu zai rayu." Yahaya Sura 11 aya 25. Yesu ya ce mata, "Ai, ni ne tashin matattu, ni ne kuma rai, wanda ya gaskanta da ni ko ya mutu zai rayu." Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Bari mu ji fassarar sako da Ubangiji ya bayar a kan wannan, kan jawabi da yake mana tambaya, ana bukatan al'ajibi? Yau za mu ji kashi na uku. Kaunataccen Ubangiji, shirin Allah, wato shirin da Allah ya yi ma ‘ya'yansa shine su mori tsawon rai da kuma rai wadatacciya, wato rai na wadata. Amma fa idan magabci ya kawo hari domin ya sace rayuwan ɗaya daga cikin wayannan ‘ya'ya na Allah, to za a ga cewa irin wannan cikin ‘ya'yan Allah da Iblis ya kawo wa hari ya zamanto ya an cancanta domin a samu al'ajibi. Kaunataccen Ubangiji, mun ga kwatanci da aka nuna mana yau na rayuwar La'azarus, wato shi Lazarus amini ne na Yesu Kristi. Bisa ga Yahaya Sura 11 daga 11 zuwa 13, Yahaya Sura 11 daga 11 zuwa 13, Littafi Mai Tsarki ya ce, wayannan abubuwa ya bayyana musu ya ce, "Amininmu Lazarus ya yi bacci, don haka bari mu je Domin mu tashe shi. Shikenan sai almajiran suka ansa suka ce, Ubangiji, idan ya yi bacci, to ai daidai kenan domin ya huta. Amma Yesu Kristi yana maganan mutuwar La'azarus ne, su kuma sun ɗauka cewa yana magana cewa La'azarus yana bacci irin ta hutawa wanda za a falka daga baya. Kaunataccen Ubangiji, akwai abubuwa da za a koya daga wannan labari. Na farkon abin da za a koya shine a yi koyi daga wannan labari cewa duk wanda aka kasance an zama aminin Yesu Kristi, to za a ga cewa an cancanta a samu al'ajibi. Domin La'azarus an ce mana aminin Yesu ne, kuma hakan nan da ya faɗa cikin damuwa, hankalin Yesu ya je gurinsa. Amma babban tambaya da za a yi ga kaunacecce shine, anya kaunacecce an zama aminin Yesu, ko kuma dai a'a ana gaba da Yesu? Kaunataccen Ubangiji, Yesu Kristi shine amincecce da ya kamata a samu, wato aboki na gari wanda kowa ya kamata ya samu. Domin shi Yesu Kristi mai tausayi ne kuma mai kulawa. Kaunataccen Ubangiji, ana bukatan a samu Yesu Kristi ya zama shi aminin kaunacecce ne. Domin me? Domin ko da a gaba an faɗa cikin wani hali na rashin bege, wato cikin kasawa, to za a ga cewa shi Yesu Kristi da yake yana da ikon na warkaswa, na iko na ba da al'ajibai, to za a ga cewa idan aka zama amininsa, ko da an faɗa cikin wani damuwa, za a samu kuɓuta. Kamar yadda muka ga daga labarin da muka gani akan La'azarus, mun ga cewa ita Matta da take ‘yar uwar La'azarus, da ta zo gun Yesu a cikin Yahaya Sura 11 aya 21, Yahaya Sura 11 aya 21, ta ce ma Yesu, Ubangiji, ai inda kana nan da ɗan uwana bai mutu ba. Wato mun ga har Yesu yana da iko akan mutuwa, kuma duk wanda ya zama amininsa zai samu ceto, zai samu kuɓuta. Kaunataccen Ubangiji, mun ga cewa ga Matta, La'azarus ya riga ya zama sha'aninsa ya zama sha'ani mara bege. Domin me? Domin ta faɗa ma Ubangiji cewa ɗan uwanta ya mutu yanzu ya yi kwana 4 kuma an binne shi. Ai yanzu ya kamata a ce ya ruɓe har yana wari. Amma kaunatattun Ubangiji, kaunacece mai sauraro, akwai shi wanda yake shine begen waɗanda ba su da bege ba, wato begen wanda bai da bege ba, wannan shine Yesu Kristi. Shi kuma mai begen waɗanda ba su da bege sai ya ansa ya ce mata, ɗan uwanki za ya rayu. Za mu ga wannan cikin Yahaya Sura 11 aya 23. Yahaya Sura 11 aya 23 ya ce mata, ɗan uwanki za ya rayu. Kaunataccen Ubangiji, ina gayyata ga duk kaunatacce mai sauraro zuwa ga Yesu Kristi a yau, a ƙudura domin a ga cewa shi Yesu Kristi ya zama aminin kaunatattu. Hakan nan kuma za a mora ne ta wurin biyayya ga dukkan umarnin Ubangiji. Domin shi Yesu Kristi ya ce, ku aminaina ne idan kuka yi duk abin da na umurce ku. Ku aminaina ne idan kuka yi duk abin da na umurce ku. Za mu ga wannan cikin Yahaya Sura 15 aya 14. Yahaya Sura 15 Aya 14. Kaunataccen Ubangiji, menene ake neman al'ajibi dominsa? Wato menene damuwar da ake son al'ajibi dominsa? Shin wani gurbin jiki ne da yake da damuwa? Ko kuma cikin zaman aure ne ake neman al'ajibi? A'a, ko kuma a kasuwanci ne ake neman al'ajibi? Ko kuma a irin aiki da sana'a da kaunatattu suke da shi ake neman al'ajibi domin Iblis ya sa hannunsa a ciki? To, kaunataccen Ubangiji, Yesu Kiristi shi mai yin al'ajibi ne, wato mai cikata aikin mu'ujiza ko kuma al'ajibi. Don haka, idan aka maida Yesu Kiristi ya zama aminin kaunacece a yau, aka kuma miƙa masa, wato an danga masa rayuwar kaunacece, to hakan nan za a mori duk wani al'ajibi, duk wani mu'jiza da ake nema. Za mu ga wannan cikin Yahaya Sura 11 aya 40. Yahaya Sura 11 aya 40. Kaunataccen Ubangiji, shin ana buƙata a mori madawwamiyar rai? Ana buƙata a mori madawwamiyar rai? Romawa Sura 3 aya 23, Romawa Sura 3 aya 23 ya ce, gama duk sun yi zunubi, gama duk sun yi zunubi. Don haka kaunataccen Ubangiji, idan ana so a mori madawwamiyar rai, to sai idan aka samu mayaswa zuwa ga Ubangiji. Bayan an mori madawwamiyar rai ta gurin mayaswa, wato komawa tuba da karɓan Yesu, hakan nan kuma za a mori al'ajibi na ceto kenan. Wannan shine al'ajibi na ceto. Kamar yadda muka gani a kwanakin baya, al'ajibi na farko da duk wani bil'adamu zai mora shine al'ajibin samun ceto na mayaswa ga waɗanda suka bijire su koma gurin Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, shi wanda yana iya yin mu'jiza da kuma al'ajibai, wato shi Yesu Kiristi, ɗan Allah wanda yake raye, shi ne Yesu Kiristi. Don haka idan muka gudo muka zo gare shi, to lalle ne za mu samu madawwamiyar rai. Za mu ga wannan a cikin littafin Yahaya Sura 3 daga aya 16. Yahaya Sura 3 daga 16 zuwa 18 yake, saboda ƙaunar da Allah ya yi wa duniya har ya ba da makaɗaicin ɗansa, domin duk wanda ya gaskanta da shi kada ya hallaka, sai dai ya samu rai madawwami. Gama Allah bai aiko ɗansa duniya ya yanke mata hukunci ba, sai dai domin duniya ta sami ceto ta wurinsa. Duk wanda ya gaskanta da shi ba za ya masa hukunci ba, wanda kuwa bai ba da gaskiya ba, an riga an yi masa hukunci, domin bai gaskanta da sunan makaɗaicin ɗan Allah ba. Kaunataccen Ubangiji, inda muka karanta yanzu a Yahaya Sura 10, Yahaya Sura 3 aya 16 zuwa 18, Yahaya Sura 3 aya 16 zuwa 18 yana daɗa ƙarfafa mu ne domin mu zo kai tsaye mu mai da Yesu ya zama amininmu, hakan nan mu mori al'ajibai, kiyayewa da ƙarewa da yake bayarwa. Mun ga cewa Yesu yana hukunci, amma wannan ba shi ne ainihin dalilin zuwansa duniya ba. Ya zo ne ya ba da rai, ya ba da kuɓuta, ya ba da tsira. Wannan shi ne ainihin abin da ya kawo shi cikin duniya. Ko da yake yana shari'a, amma ga waɗanda suka ƙi shi ne yake wa shari'a. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimtan wannan. Amin.
Inda aka mai da hankalinmu a yau addu'a ce. Addu'a na nan kamar haka: Ya Uba, ina bukatan al'ajibi, ina roƙonka bari ka taimake ni cikin halin da nike ciki mara bege a cikin rayuwata a yau. Hakan nan kuma ka bani shaidan godiya a cikin sunan Yesu Kiristi mai girma, amin. Maimaitawar addu'a: Ya Ubangiji, ina roƙonka, ina bukatan al'ajibi, ina roƙonka bari ka taimaka mani cikin halin da nike na rashin bege a rayuwata a yau. Hakan nan kuma ka bani shaidar godiya a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Karatun bishara cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 149 da kuma 150. Za mu ci gaba karatun bishara a shekara da Zabura Sura 149 da kuma Sura 150. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan Lahadi ta zama na alheri, ta zama na morar wadata a cikin sunan Yesu Kiristi. Mun shiga sabuwar mako, bari mako ta cika da albarka. Kada a manta, a je sujada a wannan rana da yake Ladi ne, a haɗa kai da jama'a a yi wa Ubangiji sujada da godiya. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fasarar. Wassalam.